Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Faransa ta yi kitso da ƙwarƙwata, inda ta shirya kitson abin da ta kitsa dai ya fito fili, inda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana wasu sirrika da aka gudanar a wani taro da aka gudanar da shi ta kitsa yadda za a cutar da ƙasar ta Nijar. Wannan taro dai an gudanar da shi ne a jihar Maiduguri ta Najeriya, inda aka samu wasu ayari daga ƙasar ta Faransa da wasu 'yan Najeriya da wata ƙasa da ƙasar ta Nijar bata bayyana sunan wannan ƙasar ba. Sai kuma a cikin labaran za ku ji yadda wai shin wannan mawaƙin na Najeriya Rarara, shin ya dafa kaɗan kuwa? Shin zai iya wannan faɗa da ya tono? Shin a tunaninku wane irin hukunci Janaral Abdurrahman Tchiani zai masa a duk lokacin da ya dafa shi? Wai shin Faransa ta kasa da wannan faɗan? Najeriya ma ta gaza, sai ga shi wai wani mawaƙi yana ƙoƙarin shi yana da yadda zai yi har da ba hukumomi irin na Nijar, hukumomi irin na soja, wai wa'adi na lokaci idan ba su abu ba har zai iya taɓuka wani abu? Shin mene za ya iya? Duk za ku ji a cikin wannan labaran. Idan kuma muka je a Najeriyan, za ku ji yadda kace-nace ya yi nisa dangane da batun harajin nan da ake so a ƙaƙaba ma 'yan ƙasan ta Najeriya. Duba da yanayin kuma yadda ƙasar take ciki dangane da matsaloli na rashin kuɗi da tattalin arziki da rashin tsaro da matsaloli daban-daban a ƙasar, da matsala na rashin kuɗi, na rashin samun wadatattun kuɗi da mutane za su tafiyar da rayuwarsu. Sai ga shi ana so a ƙara jefa su a cikin wani hali dangane da wannan ƙarin haraji. Domin idan aka ƙara wannan haraji zai cutar da mutane 'yan ƙasan. Ga dai labaran dalla-dalla, ku ji su. A cikin abin da ƙasar ta Nijar ta bankaɗo dangane da wancan taro da aka gudanar na sirri, wanda aka yi ƙusƙus ta yadda ake neman ta yadda za a yi ko ta halin ƙaƙa, cewa wannan mulki da sojoji suke yi sai sun sake shi, gwamnatin ta kuma Faransa ta dawo ta ci gaba da yi musu mulkin mallaka kamar yadda ta ke yi a baya. A wannan taro dai da aka gudanar da shi a cikin garin jiha ta Maiduguri, a wani ƙauye da ake kira Tumbun Ƙasa, gwamnatin dai ta ƙasar ta Nijar ta ambato sunayen wasu mutane wanda da su aka gudanar da wannan tarurruka, kuma ta yi bayanin motoci da aka shiga da su wurin da kuma motar da aka bayyana ta an shiga da ita tare da wasu makamai masu yawa. Sannan kuma an fito da motoci biyu inda aka bar motoci guda uku. Sannan kuma ga shi an Tattauna da kuma yarjejeniyoyi da aka yi, inda aka shirya gudanar da wasu hare-hare da kuma wasu shirye-shirye ta yadda za a tilastawa sojojin na ƙasar ta Nijar gujewa daga wannan muƙamai nasu da suke madafun iko da suke a kai a yanzu, inda aka shirya cewa za a sanya bama-bamai a cikin watan azumi da kuma wani haɗin kai da aka nema daga ƙasar ta Nijar wasu 'yan kasuwa, inda za a tsananta ma mutane a cikin watan azumi, inda waɗannan tsanani zai sanya mutanen ƙasar su fito su yi bore da nuna rashin amincewarsu. Sai kuma inda aka yi shirya cewa za a kama wasu ɗalibai a matsayin garkuwa kamar yadda aka gudanar a Najeriya a 2024, a 2014, inda aka sace wasu mutane sama da 200 a garin Chibok, inda aka yi garkuwa da su. To hakan ake shiryawa za a gudanar da shi a ƙasar ta Nijar da
saki tsohon shugaban ƙasan wato Bazoum. Idan kuma ba su sake shi ba, shine sai a sa waɗannan matan a kafafen yaɗa labarai nasu su nuna su a bidiyoyi inda za su yayyanka su. Wannan zai sa a ga cewa lallai waɗannan sojoji ba su damu da wannan matsalan da take faruwa ba, ba su damu da 'yan ƙasa ba. Don haka sai mutane su fito su yi bore don domin a kifar da wannan gwamnatin. A dangane da maganan da Raran Waƙa ya yi dangane da shugaban ƙasar na Nijar a wannan faɗa da ya taro wanda ba zai iya kare shi ba. Wai shin ma wannan rigima da yake tarowa, anya kuwa ba yi da sa hannu daga hukumomi na Najeriya? Domin kuwa a karan kanshi dai shi bai isa komai ba, kuma bai isa wanda zai iya nuna wani abu ba wanda za a ce wannan har ya kai wani abu. Don haka, wai shin a tunaninku wane irin hukunci shugaban ƙasar na Nijar zai iya yanke ma Rarara idan da zai riƙe shi, ko a ce ya yi sakaci ya shiga ƙasar tasu ta Nijar a yanzu? Ya kuke ganin yanayin yadda lamarin zai kasance? Shin ƙasar ta Nijar za ta zira idanu ne a kan duk abubuwan da suke faruwa a Najeriya wanda ake yi ma ƙasar tasu tuku? Shin ya kuke ganin lamarin zai kasance? Wane irin mataki kuke ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai ɗauka ga Najeriya dangane da wannan taro da aka gudanar a Najeriya? A ganinku da sa hannun Najeriyan dumu-dumu ko babu ita? Idan babu ita, to ya ake gudanar da taron a Najeriya? Domin kuwa babu wani abu da zai gudana a ƙasa ba tare da sanin ƙasar ba. Sannan kuma ga shi har da wasu baƙi 'yan wasu ƙasashe daban-daban wanda suka halarci wannan taron mitin ɗin da suka yi wanda aka yi a Maiduguri, wato a tumbin ƙasa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata a yi nazari a kansu.